Muna daɗa tura saƙo wa 'yan gyara, ƙofa bai rufu ba. Duk wanda yake da gyara ya tafi shafinsa ya je yi. Amma dai karatu ba za mu fasa ba sai mun yi, insha Allah ta'ala. Saboda haka mu dama damuwar mu shine a je a yi ta bincike, in wannan yayi kuskure a fito da wannan. Ai su ma malaman, wane yayi kuskure ne, ya je ya karɓo a wajen wane, ba daidai ba ne, wane ya zo ya ce daidai ne. Yawa, ilimi ne da amana. To wane ya ce wane ya fassara kaza ba daidai ba ne, to amana ne, sai mun yi bayani akan kaza. A yi ta yin haka. Kaga maimakon ya zama ana ta kullum ana ado ana tafiya gidan gwamnati, an samu aiki yanzu na zama a gida. Ni da ma damuwa na kenan. Eh, ayi katanga, kowa ya koma kan littafi. Alhamdulillah, insha Allah. Shine karatun yafi ya kai ma idan ana challenging ɗinka, ka fassara kaza ba daidai ba, kayi kaza ba daidai ba, ai kai ma kafi sai idanunka inda researching ɗin awa 3 kake ne kuma awa 5. To kaga ƙalubale ya same ka. Haka shi ma kuma yanzu aiki ya same shi, an faɗi wani abu wanda bayi da littafin, kaga ya je ya nemo. Yawa, shine ya je ya nemo. To kaga alhamdulillah, kaga yanzu mun samu maimakon zaman gulma da ɗaliban ilimi suke zama suna yi da cin naman juna, to kowa ya samu abin yi. To ni kuma dama abin da muke so, magabatan mu akan haka suka rayu, to kowa sai ya dawo kai. Kuma alhamdulillah, a cikin abin da nake so, wallahi a kaso 100 dai yanzu na yi kusan samun 50. Eh, wannan ya gyara mu wancan, wancan shi ma zuwa ce bai yi daidai ba, shi ma gyara masa. To daidai kenan. Ai gyara ba matsala ba ne, zai yi faɗi sosai. Kuma lalle waɗanda ba sa karatu za su fahimci da ƙalubale a gaban su. Ka gane? Yawa. To saboda haka ni wallahi bani bakin ciki da kowa, ban jin haushin kowa, da masu gyara su yi zagi, da masu gyara su yi yabo, da masu gyara su yi kaza. Ko ka kira baka same ni ba, saboda ni ba dan ci ma zaune ba ne. Kar ka ce ka ta kira na ban ɗauka ba. Sun so da yawa da ka kira bana ma cikin gari, na tafi kasuwan kauye ne, na je neman na kaina. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Yawa. To saboda haka na ba da formula, duk wanda yake so yayi gyara, kafe ni a shafinka, ragargaje ni, radde ni, ba komi wallahi. In na zagi ne, zage ni. An ji wannan? In kana da wani kulli, huce, amma sai an yi. Shine duk abin da za ka yi, komi kai, komi kai. In na zagi ne, masu rubutu, masu zagi, masu wane ne, masu jahili, masu mahaukaci, komi a yi. Yawa, masu comedy duka, duk mun gode. Yawa, duka mun gode. Yawa, amma dai ba za a fasa ba sai an yi. Allah kai mu sati na gaba irin wannan lokacin ma muna raye za a yi. Ina ba ta an gane wannan kenan. Alhamdulillah, shine alhamdulillah. Amma dai ka dinga sanin me zaka je ka faɗa wa Allah duk abin da zaka yi. A zo a yi karatun awa 1.5, kai babu alherin da ka gani guda ɗaya da zaka faɗa. Kai dai kawai sai kai dai kai zagi, sai ka faɗi abu. To ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yawa, ya kamata ka dan koyi wani hali dan guda ɗaya, ko rana ɗaya ka ce wannan abin da ya faɗan ilimi ne, bari mu saka ko amfana. To amma kai a cikin karatun awa 1.5 nan baka ji komi ba na ilimi wanda ya kamata ka yanke ka saka. A'a, iya kuskuren ne kawai ka saka, ka yi dariya. Gaskiya wannan abin nan din, wannan malami jahili ne. Kai, gaskiya wannan yaron jahili ne, wannan kaza jahili ne. To ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yawa, ba a san shi ba, ba a yi kaza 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 ba. Eh, to Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Ina ga mu dakata haka saboda sha'anin lokaci. Insha Allah mun karanta hadisai 14 ko? Allah ya kai mu sati na gaba, karatu zai ci gaba da tafiya. Kaga mun samu haka cikin ƙaramin lokacin, Allah ya da karatun zai danja. Allah ya mana ja gaba.